Wajen Shehu Tijjani na radiyallahu ta'ala sai ya baka wannan magani. To shi Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, shi ma dama ya kasance ya zo tun da Turawa zamani ya zo, sai suka tarar da mutane suna fama da yawan cututtuka, sai suka zo suka dinga kakkafa asibitota. Shi ma Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala ta yi kan wannan gaban, zunubai sun kasance sun yawa, sai ya kafa asibitinsa Zawiya. Zawiya sai ya ije dakto muƙaddami. Shi kuma muƙaddamin abin da zai kasance yayi kenan, ya dinga aikin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala. Tunda mu ma yanzu ko da mun je asibitocin Bature, ai ba baturen za mu gani ba, baƙaƙen fata ne yan uwan mu. Amma baturen da ya riga ya koya masu, ya masu training, ga yadda za ku yi, ga yadda za ku yi, sun ma sun iya. Muƙaddamin mu ma Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala ya koya masu, ya ce masu ga yadda za ku yi, ga yadda za ku yi. To idan ka kuskura baka je wajen Shehu Tijjani ba, wannan hassadar yana ta ƙara yaɗuwa a cikin zuciyarka, yana ta ƙara yaɗuwa a cikin zuciyarka. Abinda zai haifar maka, zai haifar maka da gaba ne. Mutumin da ka gan shi wane yana gaba da wannan hassadar, idan baka je wajen Shehu Tijjani ba, kwaɗayin nan da kake fama da shi fa zai zama maka illa. Illar da zai haifar maka, zai haifar maka da ruwa. Don mutumin da kaga yake da ruwa, cutan kwaɗayi ya mashi katutu a zuciya ne. Hakanan girman kai, duk mutumin da ka tarar da shi yake da girman kai, cutar fushi ne ya haifar masa da haka, fushin shi ya yi yawa, shi yasa sai waye gari bai da wannan. To shi wannan cuta haka za ta kasance, ta ta yaɗuwa, ta ta yaɗuwa, ta haifar maka da annamimanci, ta haifar maka da cin naman ɗan uwa, duka wannan abubuwan da ya kasance za ta haifar. Zuciya dai ta bi ta yi kata-kata saboda ba ta samu likitan da zai kasance ya mata magani ba. Kuma an je wajen alarammomi, an je gabas, su ma sun ba da karatun Ƙur'ani, an karanta, an karanta, an karanta, shi ma bai magani ba. An je wajen gwanayen sallah, su ma an yi sallan, an yi sallan, an yi sallan, shi ma sun baya bai yi magani ba. Alayi halin, babu wata kalar ibadar da za ka yi wanda zai warkar maka da wannan ciwon, saboda sai ka je wajen masanin wannan cuta. Shi ne Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala zai baka ƙwaya guda ɗaya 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 guda huɗu, tun da cutar huɗu ce. Ita ce dama duk ta maka kaca-kaca a cikin zuciya. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala da farko zai ce ka fara faranta la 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 la. In kana karanta la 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 la, to insha Allah zai maka maganin hasada. Kai ta ilaha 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 ilaha, zai maka maganin kuɗi. Kai ta illa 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 illa, zai maka maganin gushi. Kai ta Allahu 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 Allahu, zai maka maganin sha'awa. Wannan shine wanda za ka sa ka samu wannan. Duk idan ka kasance ka je kowane asibiti ka je, ba za ka samu magani ba sai ka zo asibitin Shehu Tijjani. To daga nan da idan asibitocin sun riga sun yaɗu a cikin duniya ga baki ɗaya, shi ne bambancin shi ne. Idan ka zo asibitin, ka zo ka tarar da Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala, shi kuma idan ya zo zai baka magani, to a maimakon ƙwayar nan da ake sha sha da safe da rana da yamma a samu waraka, to shi ba overdose yake bayarwa. Saboda shi ma ya riga ya sha ta masa overdose, shi yasa dukkan inda wanda suka zo asibitinsa za ka ga ya ba su overdose. Idan ya ba su wani overdose, shi kenan sai su koma mahaukata. Aikin Shehu Ibrahim kenan radiyallahu ta'ala. Ina jin rabban man rabbaita kullul hini barhamu izil azkaru kal anfas inda al barham. Sai dai baka gana da Shehu ba. Kana zuwa asibitin Shehu Tijjani ka tarar da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala, to fa lissafin a baka ƙwaya guda ɗaya, biyu, uku, huɗu, ka sha ka da safe da rana, da wannan lissafin ya tashi. Shi zai kasance ya baka overdose ne. In ya baka overdose, daga nan shi kenan zai rikitar da kai kenan. Daga nan kowane lokaci idan aka ganka zikirin Allah kake. Kowane lokaci idan aka ganka kasuwa ake, zikirin Allah kake. Idan kana kan hanya ne, zikirin Allah kake. A dukkan inda ka samu kanka kawai ambaton Allah kake yi. Wannan shine zai sa ka samu zuciyarka ta samu waraka. Idan ka samu waraka, to shikenan nan alamun sufura wanda suke nan sararin duniya, wane ne tamkarka, wane ne ya kama da kai, wane ne wanda zai kasance ya iya haɗa kafada da kai? Wanda ya kasance ya zo yana sallah ka dai shi, masallacin ɗaya ne, da kai da shi duk ɗaya kuke sallah a cikinsa, ka dai shi. Me yasa ka bi shi? Zikirin Allah, salatin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya man da muke fin ko juna, ai muna fin juna ne da nafilfili. Shi na wannan nafila shi ne wanda ya sa riga na ₦5,000 da wanda ya sa riga na ₦50,000. Wanda ya sa riga na 50,000 ya fi wanda ya sa riga na 5,000. A da me ya fi shi? Saboda da nafila. Nafila ne. La yazalu abdi yataqarrabu ilayya bi nawafil alkhair hatta uhibbuhu fa idza ahabbtuhu kuntuhu. Da dama nafila.